Wannan haɗin mazakutarka ko mutuwa ta yi kwata-kwata ta daina tashi, ko kuma ƙarfi ne ba ta da shi, idan ta tashi ba ta ƙarfi sosai, ko kuma saurin kawowa kake fama da shi, to insha Allahu ga wannan fa'idar sadidan, ka yi ƙoƙari ka jarabta ta, ka yi amfani da ita. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa maza waɗanda suke fama da matsala ta rauni na gaba, wanda gaban shi ba shi da ƙarfi, wanda gabansa ya mutu ya daina tashi, wanda yake fama da saurin kawowa ko gaban shi ya ƙanƙance, insha Allahu kowace larura ce ka yi fama da ita ta haifar maka, infection ne, diabetes ne, matsala ce ta mataccen mani, matsala ce ta istimna'i, insha Allahu wannan fa'idar ita za ka haɗa ka riƙa amfani da ita domin samun waraka. Abubuwan da za ka samu su ne kamar haka. Abu na farko, za a samo garin habbatus sauda cokali guda 5. Za a samo garin bakdunus babban cokali guda 4. Za a samo garin tafarnuwa babban cokali guda 2. Dukkaninsu babban cokali za a samu, tablespoon, cokali wanda ake cin abinci da shi. Za a haɗe su a cikin zuma lita guda, za a cakuɗa sosai. Za a riƙa shan babban cokali guda ɗaya da safe, guda ɗaya da yamma, guda ɗaya da daddare, har wannan haɗi ya ƙare. Insha Allah in dai rauni ne ko saurin kawowa ko rashin ƙarfi ko ƙanƙancewar gaba, wannan fa'idar insha Allah babu shakka a tare da ita akan waɗannan matsaloli. In dai kai amfani da ita, insha Allah za ka samu waraka kuma za ka samu biyan buƙata, ka rabu da wannan larura taka baki ɗaya. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, kamar kullum da ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe na wannan tasha ba, su yi ƙoƙari su yi subscribe domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke buƙatar maganin haɗaɗɗe su ma za su iya tuntuɓar mu ta nambar mu ta WhatsApp. Sannan waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.